Taron da aka gudanar a cikin sirri tsakanin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da shugabannin ƙungiyar ƙodago na jiha ya tattauna tare da cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi aiwatar da tsarin albashi, musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya, da kuma sabon tsarin albashi na ₦70,000 ga manyan ma'aikata a wannan jiha. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Sani Halliru, wanda yi wa manema labaran fadar gwamnati jawabi game da ababen da aka cimma a lokacin taron, ya ce taron ya yi armashi matuƙa. Ya yi bayanin cewar taron ya tattauna rashin aiwatar da tsarin albashi na musamman ga ma'aikatan jinya da ungozoma da sauran ma'aikatan kiwon lafiya da ke jihar nan in banda likitoci, matsalar da ta haifar da tserewar waɗannan dangogon ma'aikata zuwa wasu jihohi makwabta. Ya ce gwamna Dauda Lawal ya aminta da kafa wani kwamiti da zai yi aiki don ba da shawara kan yadda za a aiwatar da wannan tsarin albashi na musamman ga waɗannan dangogon ma'aikatan kiwon lafiya, ƙari ga aminta da ɗaukar sabbin ma'aikatan jinya da ungozoma har 631 a wannan jiha.
Sannan magana wannan matsala da muka karanta mai ta rashin ɗora ma'aikatan lafiya bisa tsarin su, ya sa kwamiti wanda an rantsar da mu tun jiya, kuma ya jaddada ma head of service da establishment commissioner da dukkan sandai a je a zanna a kai ƙarshen abin nan da sauri a kawo mai ya sa mai shanu.
Taron ya kuma tattauna game da abin da ya shafi matsalolin da aka fuskanta wajen aiwatar da sabon tsarin albashi mafi kankanta da ₦70,000 ga manyan ma'aikata a wannan jiha.
Zo wurin ƙarin kuɗin 70,000 an yi ma junior staff, ba a yi ma senior ba. Kana da ma'aikaci, masinjan ka ne, amma yana ansa kai da ka je kai karatu shekara 30, shi da ya ko firamare bai ba, yana ansa albashi bambancin ka da shi bai wata 5,000 6,000 ba.
Shi ma da yake jawabi, wakilin shugaban ma'aikatan jinya da ungozoma na jihar Zamfara, kuma Hussaini Shemuri, ya jinjina wa gwamna Dauda Lawal bisa ɗaukan matakan ganin ya biya buƙatun mambobin ƙungiyar. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.